Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutuware Gidan Gawa. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tsawon minti 2 bisani na janye hannuna ina murmushin nasara. Takardar shaidar binciken na baiwa Dr. Jalil, bisani na fito. Kicibis na da Andre, fuskar shi ɗauke da wani irin yanayi. Hannuna ya ja zuwa can wurin banɗakunan asibiti, sai kuma ya sake ni yana mai ƙure ni da ido. Andre, lafiya? Ko da wata matsala ne? Ka jawo ni nan kuma amma ka yi shiru. Na faɗa ina kallon sa cikin idon nan nasa marasa kyawun gani. Ayodele, kina ji na ko? In kin je gida mamarki za ta ba ki juice, za ta ba ki wani juice. Kar ki sha. Tana son raba ki da mu ne, hakan kuma ba ƙaramin haɗari ba ne a rayuwarki. Ababen bauta za su iya yin fushi da ke. Su ga duk matakan tsaron da suke ba ki ba ki gode musu ba. Andre, juice kuma? Ok. To babu damuwa, zan iya komawa can bakin aikina. Eh, amma ki kula sosai. Musamman yanzu da kika tsoma rayuwarki cikin cakwalkwali. Na san za su farmake ki. Kar ka damu Andre. Ayodele sam ba matsoraciya ba ce, sannan ina da laƙani mafi rinjayen komai, wato Ar-Rahman. Ko bakina ban rufe ba Andre ya ɓace ko burbuɗinsa babu. Cike da mamaki na fara duba shi, amma fa alamu sun nuna ya yi tafiyarsa. Baya cikin asibitin. To shi kuma lafiya zai tafi ba tare da mun yi sallama ba? Na tambayi kaina ina mai bin hanyar dawowa. Ina zuwa na tarar da 'yan jarida birjik a bakin ofis ɗin Dr. Jalil, sai bayani yake yi musu akan binciken gawar, inda yake cewa kamar yadda kuka sani, wannan ba sabon abu ba ne a garin Abengoru ba. Ya jima yana faruwa, kashe mutane tare da cire wasu sassan jikinsu. To waɗannan 'yan matan ma ma'aikatan da suka yi bincike a gawarsu sun gano cewa an cire wasu abubuwa a jikinsu daga al'aurarsu, sannan kuma an yi musu fyaɗe, wa'iyyazu billah. Abin dai babu daɗin ji. Tambayoyi sosai suka yi masa, bisani suka fara yi ma Fatima tambayoyi, ita ma dai kusan dai maimaicin abin da Dr. Jalil ya faɗa ne ta yi. Za ki iya faɗa mana sunanki? Wani ɗan jarida ya tambaye ni tare da dungura min microphone. Sunana Ayodele. Ma'aikaciyar jinya ce a wannan babban asibitin. Na ba shi amsa. Ya ce babban Dakta Jalil ya shaida mana kina daga cikin waɗanda suka binciki wannan gawar, to me za ki ce a kai? Babu abin da zan ce sai dai na ce su masu aikata wannan babban zunubi da su ji tsoron Allah. Shi ɗin Alhayyu ne kuma Alƙayyum. Duk abin da suka aikata daidai da saƙon ɗaya duk yana ganin su. Ba labari ake ba shi ba, sannan su kwatanta abin in su ne aka yi ma 'ya'yansu, ƙanne ko yayyu, ya za su ji daɗi? Ayodele, wannan jawabi naki ya tabbatar mana da cewa haƙiƙa ke ɗin shaida ce akan tabbas an yi hakan. Ko za ki ƙara mana haske akan abin da abokiyar aikinki Fatima ta faɗa? Ko mene ne dalilin da ya sa criminals ɗin suke aikata haka? Lokacin da wata 'yar jarida ta jefo min wannan tambayar, har sai da na ji tsigar jikina ta tashi kamar wacce aka zuba ma ruwan sanyi. Aikin asiri ne ko tsafi? Na faɗa da babbar murya, bisani na ci gaba da cewa irin wannan duk sun fi faruwa da waɗanda ke son kuɗi. Maimakon su yi aiki tuƙuru su ci da gumin halak ɗinsu, sai su zaɓi hanya mai sauƙi wurin sayarwa ko kashe rayukan al'umma ba tare da sun yi dogon tunani da hangen nesa ba. Duk wata hanya maras kyau ba mai ɓullewa ba ce. Sannan su ma za su mutu su je can su yi ta bautar ababen da suka yi wa tsafin. Cikin wannan magana taki kamar kin ɗaure ta ta yanda masu kallon mu da sauraron mu ba za su iya gane me kike nufi ba. Na saki murmushi na ce su masu aikata laifin sun san me nake nufi. Ina gama faɗar haka na yi tafiyata, duk kuwa sun yi ƙoƙarin tsayar da ni amma na ƙi sauraron su. Don in na biye tasu za mu kwana a nan. Fatima, lafiyarki? Na tambaye ta tare da ƙarasawa kusa da ita ina mai taɓa gefen wuyanta. Ya yi zafi sosai. Ayodele, tsoro nake ji wallahi, sam ban ji daɗin yadda dakta ya kirawo 'yan jaridar nan ba. A fa TV za su baza, kuma kin san yadda garin nan yake ciki, mugu bai da kama. Yanzun cikin asibitin nan ma ba za a rasa wasu ba. Tana maganar ne hawaye yana zubo mata.
Tabbas tana da gaskiya, ni kaina na san sai ta fuskanci ƙalubale, amma ba ta kai ya kamata ba, don na san duk matsafin da ya kalla ko ya ji bayanin da na yi sai ya fahimci na san wani abu dangane da ɓoyayyiyar duniya. Cikin son kwantar mata da hankali na ce, ke kar fa ki damu, na tabbata duk ƙarfinsu ba su kai ga Ar-Rahman ba. Fatima ta ce, wane ne shi? Na dube ta sake da baki, bisani na ce, abin bautar ku mana. Dr. Halima ta ce min yana da sunaye da yawa, amma in kana son ya yi ma aiki sai ka kira sunansa na Ya Rahman. Haka ne, Fatima ta faɗa. Sai na ga ita tamkar ba ta ɗauki lamarin babba ba. Famasi na je ta cikin asibitin na karɓo mata magani har da allura guda na yi mata, bisani na hau aiki. Aisha ta tsinci kanta a wata duniya wacce ta kasance duniyar jini ce. Turɓayar da ke gurin duk jini ya jiƙa ta, ba ka ganin hasken komai sai jan jini. A wannan duniya ta je ta gamu da abubuwa na ban mamaki. Mace da kan zabuwa ko namiji da kan kare ko jaki, wasu kuma rabi mutum rabi maciji ko kuma mage mai magana. Sam ta kasa sanin shin wai gangar jikinta ce kenan ko kuwa ruhinta. Kawai dai ta samu kanta tana tafiya, ga gajiya da ƙishirwa na ƙara dabaibaye ta. Wata bishiya ta gani, da sauri ta ƙarasa ta zauna tana hutawa, ba ta san ta ina ta ɓullo ba. Kawai dai ta ga Bafulatana a gabanta tana miƙo mata ƙwaryar nono. Hannun Aisha har rawa yake ta karɓa. Tana ƙoƙarin kaiwa baki ta ga wani hannu ya kwaɓar da ƙwaryar, duk nonon ya zube. Aisha ta ɗago ido taf hawaye don muguwar yunwa take ji. Ayodele ta gani tana sakar mata murmushi, bisani ta ɓace maganinta. Bafulatanar nan ta kai hannu ta shaƙe wuyan Aisha, idonta duk suka fito waje. Sai a yanzu ne ta ga fuskarta. Ashe ba mutum ba ce, wata ƙatuwar tsuntsuwa ce mai manyan ido. Tari Aisha ta fara kamar ranta zai fita, idonta da suka yi mata nauyi ta buɗe. Da fuskar Momi ta fara cin karo. Gabanta ne ya faɗi ganin yadda idon Momi ke juyawa kamar na 'yar tsanar roba, yayin da fuskarta ke rinewa tana zama baƙa ƙirin. Da dukkan ƙarfinta Aisha ta fasa ihu, hakan ya sa Mansur shigowa ɗakin. Ke, lafiyarki? Duba ƙafafunki yadda suka kumbura. Sai a lokacin Aisha ta tuna abin da ya kawo ta ɗakin da kuma abin da ya faru da ita. Sai ta ji tamkar yanzu ne ruwan suka zube mata. Kuka ta fara wiwi kamar ranta zai fita. Mansur ya fitar da ita ya sa ta a mota zuwa wata private hospital. Ya shaida musu abin da ya faru da ita. Magani suka fara shafa mata, sai dai tamkar wacce aka zuba wa acid haka suka ƙara kumbura suna ba da ruwa. Hankalin likitocin ya yi mugun tashi, ga Aisha sai ƙara fita hayyacinta take. A dole suka yi mata allurar bacci, bisani suka fara ba ta taimakon da suke tunani za ta samu rangwame. Har ƙarfe 9n dare Aisha ba ta farka ba, Mansur na zaune kan kujera. Hankalin shi ne ya koma kan TV inda ake labarai. Sai nuno gawar su Khadija ake yi tare da bayanan da likitoci suka yi. Idon Mansur ƙur kan Ayodele yadda take bayani, sai ya ji tamkar da shi ne take ko kuma ma ta gane shi ne sila. Da mugun sauri Mansur ya fita a harabar asibitin. Wayar ogansu ya kira yana mai cewa, oga, ka kalli TV ka ga abin da ke faruwa kuwa? Yanzun na gani ana nunawa. Mansur, sai yanzu ka ga damar kirana? Ni ai tun labaran ƙarfe 6 na gani. Kai nan maimaici ne. Ka duba kafafen watsa labarai, tuni zancen da ake yi kenan. A wani news da na gani wai za a yi hira da ita wannan Kiristar a wani gidan TV. Oga, mene ne mafita? Na fi san wannan shegiyar yarinyar. Ƙawar matata ce, har ita musulmar na san ta. Ban damu da musulmar ba don ita ba ta san komai a kai ba. Wannan ɗin dai nake son a kawo min ita. Ina son yi mata tambayoyi. Mansur ya ja dogon numfashi, daga bisani ya ce, oga, ko kawai na kawo su a matsayin sacrifice ɗina. Waccan ɗin ma da ka yi an samu tangarɗa don an binne ruhukansu. Spirit ɗinsu bai isa ɓoyayyiyar duniya ba. Tabbas wannan Kiristar akwai abin da ta sani dangane da duniyar da ba a gani. Shi ya sa na tsane ta, na nisanta ta da matata. Ka je ka kawo min ita ko kuma wallahi na kashe ka. Oga ya faɗa tare da kashe kiran. Mansur ya tsaye ransa na masa ƙuna. Inda ma a ce kashe ta ne ya fi masa sauƙi kan ya kawo ta. Ya ja tsaki yana mai nufar motarsa, sam ya manta ma da wata Aisha. Gida ya dawo.
Tun kafin ya shiga yake jin hucin azaba na Bilkis. Ya tura ƙofar sai ya tarar da Momi. Ya tarar da Momi ta kai gare ta sai lasar Bilkis ɗin take cikin kunne. Bai san amfanin hakan ba tunda shi ba maye ba ne. Ɗakinsa na sirri ya wuce, yau ne karon farko da ya shige shi tun zuwan Aisha. Komai na ciki baƙi ƙirin ne, babu kyawun gani. Dodon tsafinsa wanda shi ne sirrin arzikinsa ya fara yi wa kirari. Yana neman yardarsa kan ya taimaka masa. Ɗakin ya ɗauki wani irin nishi da huci. Can cikin wata murya mara daɗin sauraro aka ce masa, jinin da ka bani yau an gurɓata shi, don haka babu wani taimako da zan yi ma, fita ka bani wuri. Jiki babu ƙwari Mansur ya fito, mafita guda ce yanzun ta rage masa shi ne ya je asibiti ya sato Ayodele, sai dai bai san ta yaya ba. Asibiti. A gajiye na nufi ɗakin baccinmu ganin dare ya yi, na tura ƙofa na shiga. Da zan rufe sai na furta bismillah. Sai kuma na saki murmushi ganin sannu-sannu hanyar da Dr. Halima ke ɗora ni. Sai biyar da ni take, ta ce min komai zan yi na yi shi da bismillah. Ubangiji yana son haka. Ko da zan kwanta sai da na yi bismillah na haye gado sai bacci. Duk halin da Aisha ke ciki sai da aka nuna min a mafarki. Ban san ya aka yi ba na fita daga cikin gangar jikina na tafi can asibitin da aka shimfiɗe Aisha. Na zo zan shiga ɗaki sai kuma na laɓe ganin wani baƙin ruhi na yi mata mugunta. Ido na ƙura sosai har na ci nasarar binciko ainihin gangar jiki da kuma mai fuskar. Sai na ga wata mata mai kama da mamar Aisha. Cikin azama na shiga na riƙe hannunta da ke ƙoƙarin zuba wa ƙafafuwan Aisha wata guba. Ta ɗago ta dube ni cike da firgici. Iskar bakina na hura mata a fuska, nan take ta ɗauki wuta tare da fara ƙonewa, da gudu ta fita tana ihu. Cike da tausayi na dubi Aisha, duk wani abu da ya danganci tsafi na shiga zuge shi daga gangar jikinta. Ƙafafun tuni sun sace amma ciwon na nan don toyewa ta yi da ruwan zafi a gaske ba tsafi ba. Lokacin da na koma can asibitin mu sai na ga Mansur na ta zagayen ɗakuna. Da dukkan alamu ni yake nema. Na saki murmushin mugunta, ban san yaushe ma ruhina ya fara yin haka ba. Amma haka na tsoratar da shi tare da zane shi. Babu shiri ya bar asibitin. Ina shiga cikin ɗakin na tarar da Fatima a gaban gangar jikina sai jijjiga ni take tana kiran sunana. Na shiga uku, kar dai a ce mutuwa kika yi. Ayodele, don Allah ki tashi. In kika bar ni ya zan yi? Sai hawaye sha sai duba numfashina take. Cikin sauri na koma cikin gangar jikina ina mai buɗe idona kuma suka sauka cikin nata, sai na ga ta ja da baya a tsorace. Lafiya? Gudun mene ne har haka? Na tambaye ta ina mai lumshe idona da suke ƙaiƙayi alamu suna so su koma normal. Da na sake haɗa ido da Fatima sai cewa ta yi, Ayodele, idonki kamar na mage kullum cikin rikiɗa suke. Irin wannan sai ki sa zuciyar mutum ta buga. Kwanta ki yi baccinki, ke dai matsoraciya ce. Na faɗa ina mai juya mata baya don samun damar tunani. Sai dai Fatima ta hana. Ayodele, mafarki na yi fa za a cire min kai. Allah duk tsoro ya kama ni kuma ina tashi daga bacci na ji kamar an taɓa handle ɗin ƙofa. Babu abin da zai same ki. In kuma kin ga wata matsala ko ba na kusa ki kira ni. To bari na tashi ko raka'a biyu ce na yi na kai wa Allah kukana. Toilet ta shiga, daga bisani ta fito ta saka hijab. Dukkan hankalina na maido gare ta musamman da na ji tana karatun Alƙur'ani. Cikin nutsuwa sautin na fita yana shiga har kwanyata. Wata irin nutsuwa ce na ji ta saukar min, ban san me yasa ba, amma karatun littafin musulmi na sa na ji wani bala'in daɗi. Duk yadda take ta faman duƙe-duƙen ina ankare har ta yi sallama sai kuma na ga ta ƙara kai goshi ƙasa. Sama da minti 10 Fatima ba ta ɗago ba. Hankalina ya tashi, da sauri na sauka daga gado ina mai taɓa ta. Fatima, kina ji na ko dai kin mutu ne ban sani ba? Ɗagowa ta yi ido shaɓe-shaɓe da hawaye. Na saki baki ina kallon ta, daga bisani na ce, kukan mene ne kuma? Ayodele, ina duba girman tarayyarmu da Aisha amma mun yi shiru da bakinmu alhalin mun san cewa mijinta mugu ne. Wallahi haka kawai nake jin zarginsa a kan mutuwar su Khadija da Ruƙayya. Dama rawar kai ne da su. Na ja dogon numfashi ina mai cewa zan taimaka mata, kar ki damu.
Ai komai ma ya kusan zuwa ƙarshe. Allah ya sa. Amin. Duk kuma sai muka yi shiru, ƙofar ɗakinmu ce aka bubbuga. Wane ne? Wata ce aka kawo, shi ne Dr. Jalil ya ce a miki magana. Na ji muryar wata, alamu sabon zuwa ce. Har zan miƙe Fatima ta riƙe ni tana cewa, yau fa kamar na ji dakta ya ce a gida zai kwana. Kar ki buɗe. A'a, yana nan mana. Me zai sa ya tafi gida alhalin yau shi ne da kwana a asibiti? Amma fa na ga Dr. Halima ita ma ta tafi fa. Ai ba ta tafi ba. Ƙila akwai dalilinta na ƙin zuwa gida. Bari na je na gani. Fatima ta yi saurin miƙewa. Na buɗe muka tafi tare, ashe kuwa dakta ne. Murya ƙasa-ƙasa na ce wa Fatima, yau fa mijinki babu dama, kina ga ko rigar likitanci bai saka ba. Murmushi ya cika fuskata ta bani amsa da Ayodele. Kar fa ki sa na zauce. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.